Da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan wuya kashi na 23. Sai kusan ƙarfe 7 na dare sannan suka kammala aikin komai da komai, sannan suka wuce ɓangaren su. Kowace ta nufi ɗakin ta domin hutawa. Liyana na shiga ɗakin nata ta yi sauri ta kai hannu ta ɗauko wayarta jin ƙarar shigowar saƙo. Sai dai wani abin ban haushi, ko da ta duba saƙon na MTN ne, ba wai saƙon da take so ta gani ba. Ajiye wayar ta yi tare nufar ban ɗaki ta yi wanka, ta yi alwala, sannan ta fito ta saka kayanta, ta zumbula babban hijabinta ta tayar da sallah. Tana cikin sallar ne ta ji karar buɗe ƙofa. Kulut ce, ganin Liyana na sallah yasa ta juya ta koma ɗakinta. Liyana kuwa tana sallame sallar ta yi addu'o'in da za ta yi, sannan ta ninke sallayar ta maida ta inda take ta ajiye ta ta bar ɗakin nata. Bedroom ɗin Kulut ta nufa, bakin ta ɗauke da sallama cikin siririyar muryarta. Kulut, ya dai, ya kike, ya gajiyar aiki kuma? Gajiya kam tana nan wallahi. Ai na je bedroom ɗinki na ga kina sallah. Eh wallahi, shine na kammala na zo ai. Ok, to mu je dining. Dama shine na je na faɗa miki kuma na tarar kina sallah. Da kin bari an yi sallar isha'i ai tunda kin ga saura kaɗan ko? Ok, to ai babu damuwa, mu bari idan aka yi sallar sai mu je. Yauwa, na kira Zuhal mun yi magana da ita. Kin ji yanda ta ce min. Liyana ta kwashe kaf yanda suka yi da Zuhal ta gaya mata. Eh, a gaskiya Zuhal bata faɗi ƙarya ba. Wannan shine abin da ya kamata na fara dubawa tun a farko. Sayyid Malik Al-Shams shine cikakken sunansa kuma shine babban abokinsa na haƙiƙa. Tun ranar da muka fara haɗuwa da Sayyid, jininmu bai haɗu da shi ba, kuma babu rana ta Allah da za ta fito idan mun haɗu da Sayyid ba mu yi faɗa ba, ba ma ƙaunar Sayyid ko kaɗan, haka zalika shi ma baya ƙaunar mu. Mu huɗu ne ƙawayenmu kuma tare muke komai, duk halayenmu ɗaya, babu abin da ya bambanta. Sai ɗaya daga cikinmu ce da ake kira Rima Rabil. Ita kaɗai ce ta bambanta da mu, kuma ita kaɗai ce take shiri da Sayyid duk a cikinmu. Liyana, za ki yi mamaki sosai idan na ce miki Sayyid shine babban abokin wanda zuciyata take bege dare da rana. Kuma shi wannan da nake ƙauna, wato Idrak Manaf, sabon ɗalibi ne da aka kawo mana school ɗinmu. Amma babban abin da ya kamata ki yi mamaki a kansa shine shi wannan mutumin da nake ƙauna wallahi talaka ne sosai kuma ba shi da mahaifi. Mahaifiyarsa ita take ɗauke da nauyinsu da taimakonsa shi ma, da sana'ar faci da yake yi wa babura da motoci. Da farko da muka gan shi mun yi tunanin shi ma mai kuɗi ne kamar Sayyid. Ashe ashe ba haka ba ne yanda muka yi zato, domin wata rana da muka fita ranar weekend ni da ƙawaye na motar mu ta yi faci. Da muka tambaya aka nuna mana inda ake yin faci, ba mu tsaya ko ina ba sai gaban rumfarsa da yake faci. A razane na ƙara ɗaga kaina na ƙura masa idanu domin tabbatar da shi ne koko ba shi ba ne. Ban gama tantancewa ba, na ji Rauda ta daki kafaɗata da ƙarfi. Ke, wai Id nake gani koko idanuna ne? Wallahi shi ne. Rauda, duba fa ki gani. Cewar Amra tana ƙara kafe shi da idanu. Murya na rawa na kira sunansa. Id, ina mai wurin nan? Miƙewa Idrak ya yi da ɗan murmushi ya zo har gabanmu da kuma abin yin facinsa a hannunsa. Id, tambayar ka fa nake yi, ina mai wurin nan? Wa kika gani a nan hajiya? Faci za a muku? Idrak ya faɗa yana durƙusawa gaban tayar motar mu. Da sauri Rauda ta banko ƙofar motar ta fito. Ta nufe shi ta ce, "Kai, wai da gaske kai ne a nan? Faci kake yi kuma kake karatu a Roni?" Ta faɗa cike da tsiwa da masifa. Murmushi kawai Idrak ya yi yana ƙoƙarin fara aikinsa. Da sauri Amra ta fusge abin da yake yin faci da shi ta yi cilli da shi gefe ɗaya. Malam, magana muke maka amma ka yi banza da mutane. Ko dai ba kai ne Idrak Manaf ba na Roni? Cikin tsananin ɓacin rai Idrak ya kalli Amra da Rauda ya ce, "Malamai, idan kun tashi ku ɗaga na yi muku aikin ku, idan kuma ba aikin kuke so ba, dan Allah ku tafi daga gurin nan." Dariya Amra da Rauda suka sheƙe da ita har da yin tafi. Dukkan abin da Sarauda da Amra ke yi a zaman mu da su ban taɓa jin haushin su ba sai a yau ɗin nan da suka yi wa Eid, kuma ban san dalilin da yasa hakan ba. Amra, dan Allah a taimaka masa da abin da zai ja jari. Rauda ta faɗa cikin isgilanci. Gaskiya ya kamata a bashi jari fa, tunda kin ga sana'ar faci ba sana'a bace. Dawa Rauda ta yi mota ta ɗauki handbag ɗinta, ni dai ina ta kallon su ban ce musu komai ba domin jikina ya yi sanyi likis kuma ban san dalilin hakan ba. Komawa ta yi inda Idi yake tsaye tare da buɗe handbag ɗin nata ta ciro bandur uku na 'yan dubu-dubu. Ta ɗan juya su kaɗan a hannunta ta ce, "Amra, ai kuɗin nan za su ishi mai faci ya ja jari ko?" Sosai ma kuwa Rauda, har jarin wankin mota ma zai samu. Kin ga sai ya haɗa biyu kenan da faci da wankin mota. Sake sheƙewa suka yi da dariya, ita kuwa Rauda ta watsa masa kuɗin da ke hannunta ta ce, "Gashi nan, ka ɗauka ka je ka." Saukar mari ta ji a fuskarta tun kafin ta gama tantance ko wane ne ta ji an sake sauke mata wanda ya fi na farko zafi. Da ƙyar ta ɗaga idanunta ta iya furta, "Id, Sayyid, kuka mare ni? To wallahi ba ku mari banza ba, musamman kai Idrak, na rantse da Allah daidai da wannan rumfar taka sai ta yi maka wuyar zama, balle makarantar Runi, kuma ka jira ka gani. Rauda ta ƙarashe maganar tana sakin kuka. Da sauri na fito daga cikin motar ganin Eid da Sayyid sun mari Rauda lokaci ɗaya. Babban abin da ya ban mamaki shine ganin Sayyid a gurin, alhali kuma ko da muka zo wurin baya nan. Cikin masifa na ƙarasa gabansa da sauri, na ɗaga hannu na mare shi nima domin na rama wa Rauda marin da ya yi mata. Sharaf na ji an riƙe hannuna, ba kowa ba ne ya riƙe min hannun face Eid. Ya ce, wallahi kar ki sake wannan ƙazamin hannun naki ya taɓa fuskar Sayyid, idan kuma kika yi kuskuren aikata haka sai dai ki ci gaba da ganin ta a yashi a ƙasa, domin sai na raba ta da gangar jikinki. Cikin mamaki na kasa mayar masa da martanin abin da ya yi min. Sayyid kuma inda yake shiga ba nan yake fita ba. Amra da Rauda har ma da ni babu wanda ya ƙyale shi. Haka muka ci gaba da ɗauki ba daɗi tsakaninmu da su. Har dai wasu dattawan mutanen da ke sana'a a wurin suka zo suka raba mu da su, kowa ya kama gabansa. Yanzu kwana 2 kenan da muka yi abin nan, kuma tunda muka samu saɓani da su ni dai ban sake saka su a idanuna ba. Kuma tun a wannan lokacin soyayyar Eid ta kama ni ta hana ni sukuni. Wallahi Liyana, bana ganin kowa sai Idrak. Kulut ta faɗa tana saka yatsa tare da goge hawayen da suka zubo mata, ta ci gaba da cewa babban abin da yake bani tsoro, ta yaya zan tunkare shi da maganar, kuma ya Sarauda da Amra za su ɗauki maganar. Wallahi akwai kunya gaskiya a ce kamar ni na rasa wanda zan faɗa a soyayyarsa sai talaka mai faci a titi. Kulut ta ƙarasa labarin nata a cikin rauni da gazawa. Kulut kenan, kin manta da Allahn da yayi mai kuɗi shine yayi Idrak talaka mai faci a titi? Ko kuma kin manta da Allahn da yayi ki yar ministan shari'a shine ya saka soyayyar mai faci a zuciyarki wanda ba kowa ba, ba kuma ɗan kowa ba? Sannan kuma ki sani ita soyayya ba ta shawara, balle ta zaɓi mai dukiya ta haɗa shi da mai dukiya, ko kuma ta zaɓi talaka ta haɗa shi da talaka ɗan uwansa. Soyayya ikonta take ba shawara take ba. Duk na san da wannan Liyana, amma wallahi Allah bai ƙadarce ni da gane hakan ba sai da na faɗa soyayya. Haka Allah yake al'amuransa Kulut, dama a rayuwa kana naka ne Allah na nasa. Kin ga ke ko kaɗan a rayuwarki baki taɓa tunanin akwai rana ɗaya da za ta zo ki haɗa inuwa da talaka ba. Kuma a rayuwarki ma ta baya ba abin da kika fi tsanar gani da kuma ji kamar talaka. Sai gashi Allah ya nuna miki ƙudurarsa cikin sauƙi, ya saka kin faɗa soyayyar talaka a maimakon a ce talakan ne ya faɗa soyayyarki. Amma yanzu duk ba wannan ba. Da na yi tunanin lamarin nan mai sauƙi ne, ashe ya fi gaban tunanina. Domin kuwa ba babban kuskuren da kika aikata kamar yunƙurin marin Sayyid da kika yi a gaban Idrak, kuma ta dalilinsa Sayyid ya je wurin. Da ya zo kuma ya ga ana ci masa zarafi har gaban kasuwancinsa, sai ya shiga maganar domin ya kare abokinsa daga wulakancin da kuka yi niyyar yi masa. Kin ga tun a farko da ma baki fito daga motar ba, tunda kin ga ko da Sayyid ya zo bai yi tunanin ko uku ba ne, saboda su biyu kaɗai ya gani, ke bai ganki ba. Sai kuma kika fito da abin da yafi wanda su Rauda suka yi, domin su ba su yi yunƙurin bugun kowa ba, ke kuma kin yi. Kuma babban abin haushin ma shine wanda kike ikirarin kina so ɗin shine ya riƙe miki hannu har yana ikirarin zai raba ta da gangar jikinki. Kin ga kuwa bayan da za a yi ki je masa da maganar soyayya a yanzu kuma ya amsa miki, amma dai ba za a fasa ba saboda ba a fitar da rai daga rahamar Allah. Liyana ta faɗa cikin tausayawa halin da Kulut ɗin ta tsinci kanta. Wallahi ni ma wannan ne tashin hankali na, domin na san babu yanda za a yi Idrak ya karɓi soyayyata, ko da ya karɓa kuma Sayyid ba zai bar shi ya zauna da ni ba na sani. Duk a cikin mu Sayyid ya fi tsanata da yawa. Ni ma kamar yanda yake nuna ya tsane ni haka nake nuna masa, har ma nawa ya fi nasa. Dafa ta na yi cikin son kwantar mata da hankali, domin dukkan wanda ya tsinci kansa a cikin halin da take ciki abin tausayawa ne, duba da yadda hawaye ke faman tartsuwa a idanuwanta. Ki kwantar da hankalinki kin ji, insha Allah za mu samu mafita. Zan kirawo Zohal ta zo gidan nan mu yi magana baki ɗaya. Kuma abin da nake so da ke, ki bar wannan zancen a matsayin sirri tsakaninki da zuciyarki. Kar ki bari Amra ko Rauda su ji, har ma ita kanta Rima ɗin, domin hakan zai iya janyo wata matsalar ta daban. Kuma ki saurin dakatar da Rauda cikin hikima daga matakin da take son ɗauka game da Idrak, domin idan kika kuskura kika bari ta ɗauki matakin sanya mahaifinta ya kore shi daga Runi, wallahi kin yi babban kuskure kuma kin rasa shi har abada, domin a kullum zai dinga duba har da saka hannun iyayenku a ciki. Saboda haka ki san yadda zaki ki hana ta aikatawa. Haka ne Liya, zan yi ƙoƙari daga yau zuwa gobe na yi tunanin abin da zan sanar da ita. To shikenan, yanzu ki tashi ki yi alwala mu yi sallah sai mu tafi dining ɗin ko? Ke dai ki je ki yi Sallar, ni kam ina hutu. Dariya ta yi domin ta fahimci abin da Kulut ɗin ke nufi. Bedroom ɗinta ta koma, sannan ta yi alwala ta yi sallar isha'i. Kana ta fito suka haɗu da Kulut ɗin suka wuce dining. Sosai mom ta nuna farin cikinta da wannan sasanci da aka samu tsakanin Liyana da Kulut. Haka suka ci abincinsu cikin nishaɗi da wasa da dariya. Su uku ne kacal a wurin domin Dad baya ƙasar tun wancan satin. Shi kuma Turab ya fita da su Fahad. Bayan mun kammala cin abincin ne muka koma falo, sosai muka sha hira da mom da Kulut. Haka muka yi hirar mu cikin farin ciki da nishaɗi har sai da ƙarfe 10:15 ta yi kafin mom ta sallami kowa. Bayan mun koma ɓangaren mu, sai da muka tattauna batun Eid. Da yake kuma da muka koma sashen namu, sai da na kira Zuhal na sanya speaker tare da bata labarin dukkan abin da yake faruwa tsakanin Kulut da Sayyid da kuma Idrak. Sosai Zuhal ta tausaya wa Kulut kuma ta bada shawarwarin da Kulut za ta yi amfani da su wajen janyo hankalin Idrak da kuma yadda za ta kyautata zamanta da Sayyid ko da yana wulaƙanta ta, kar ta daina. Hakan zai janyo Idrak ya yi magana, ko da baya son ta ɗin zai iya yin magana akan Sayyid daina abin da yake yi. Daga nan kuma ta samu wata hanyar shiga rayuwarsa. Haka dai muka dinga bata wasu shawarwarin da muke ganin za a samu nasara idan aka yi amfani da su. Miƙewa na yi da nufin in tafi, Kulut kuwa ta riƙe ni wai na kwana a ɗakin ta, ta samu abokiyar hira. Nayi nayi ta ce babu inda zan je, sai dai idan ɗaki na za mu je mu kwana. Haka muka fita muka koma ɗaki na, a can muka kwana. Can cikin dare, misalin ƙarfe 12 na dare, na ji ƙarar shigowar saƙo wayata. Kulut kam tuni ta yi nisa a baccinta da alama. Miƙewa na yi da ƙyar domin bacci ne a idanuna. Ɗan gefen filon da nake kai na ɗaga na fito da wayar. Da sauri ta miƙe zaune ganin lambar nan ce da ake tura mata saƙo da ita. Cikin matuƙar ƙaguwa ta buɗe saƙon da aka tura mata da shi kamar haka. Barkan ki dai my dream girl, ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya ko? Wallahi ina kewarki sosai, na kasa bacci da nutsuwa ne. Ina so in ji ki koda kaɗan ne. A game da tambayar ki kuma, sanin waye ni a yanzu ba shi da wani amfani. Zai fi kyau a bi tafiyar a hankali yanda ta zo, kar a yi mata garaje, domin idan muka saka sauri mun tafka babban kuskure, kuma za ki gane amfanin hakan nan gaba kaɗan. Ni dai abin da nake roƙon ki shine dan Allah ki taimaka ki dinga bani lokacin ki, mu dinga magana da ke a nan. Idan na ce a nan, ina nufin ta hanyar tura min da saƙo, ni ma kuma na tura miki. Banda tsananta bincike, don girman Allah ba zai yiwu na kira ki ba ko kuma ke ki kira ni. Duk wannan zai faru ne idan komai ya tashi bayyana. Wallahi ko contact ɗinki kawai na tsira wa idanu, zuciyata na samun sauƙin raɗaɗi da azabar wutar sanki da ƙaunarki da take daɗa ruruwa a duk wani lungu da saƙo na rayuwata baki ɗaya. Idan kika yi min wannan, kin taimake ni sosai kuma kin ceci zuciyata daga faɗawa hallaka. Bye bye, I love you more than words can describe. Wallahi daga zuciyata komai ke fitowa Liyana. Ina son ki da ƙaunarki da muradin ganin kin zama uwar 'ya'yana. Sai da safe, ki huta lafiya. Amma kuma dan Allah ina so zuwa gobe da safe ki yanke shawarar da ta zama mafita ga kowannen mu. Yarda da ni ko akasin haka. Duk wanda ya yi miki a ranki zaɓin ki ne kuma ra'ayin ki ne, kuma ba zan hana ki ba tunda ke kika ɗauka. Amma ki tuna da girman so da masoyi a duk tsawon lokacin da zaki ɗauka kina tunanin mafita. Nannauyar ajiyar zuciya ta sauke a fili tare da miƙewa ta tashi daga kan gadon. Wayar ta fara juyawa a hannunta cikin wani yanayi da ita kanta bata san wani yanayi bane, domin zuciyarta ta tsaya cak, ba komai da ke aiki a cikinta. Hakan kuma ya ba da gudunmawa sosai wajen dakatar da dukkan wani abu da za ta yi tunani a cikin kwakwalwarta. A daren ranar kasa nutsuwa ta yi domin tunanin wannan bawan Allah ya hana ta sakat. Kowane saƙon da minti shi take tunawa da kuma saƙonsa da ta karanta ba adadi. Domin idan tambayar ta za a yi, babu abin da za ta manta a cikin message ɗin kamar wacce aka ce mata haddace shi za ta yi. Haka tana ji tana gani idan ta yi ƙeƙashe ƙyam, babu alamar bacci, sai saƙawa take da kuncewa a ranta har aka yi assalatu. Ɗan hasken sikirin ɗin ta kunna, sannan ta yi amfani da shi ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala ta fito. Kayan baccin da ke jikinta ta sauya zuwa doguwar rigar jallabiya ta mata tare da janyo ƙatoton hijab ɗinta ta zira. Bata yi ƙoƙarin tada Kulut ba domin ta faɗa mata tana fashin sallah a kwanakin nan. Sallar ta ta ɗauko tare da shimfiɗa ta, sannan kuma ta juya ta ɗauko Alƙur'ani tare da Hisnul Muslim ɗinta ta ajiye. Raka'a biyu ta fara yi kafin a tayar da sallar asuba, wato raka'atainil fijr. Bayan ta sallame ne ta ɗauko Alƙur'ani ta fara karantawa a nutse cikin sanyin muryarta. Ta ɗauki lokaci kaɗan tana karatun kafin ta ji an tayar da sallah. Miƙewa ta yi ta bi jam'in sallar domin tana jin dukkan abin da ake faɗa har aka kammala. Tasbihi ta soma yi bayan ta yi iya gwargwadon abin da za ta iya ta ajiye. Kana ta ɗauko Alƙur'ani shi ma ta kammala ayoyin da suka rage mata na Suratul Ahzab. Tana kammala Karatun ne ta ɗauko Hisnul Muslim, shi ma ta ɗan dudduba kafin ta mayar da hankali wajen azkar. Sai da ta kammala tsaf sannan ta roki Allah ya tsare ta ya kuma bata kariya da kuma sauƙin dukkan abin da zai tunkaro ta in dai na cutarwa ne. Daga nan kuma ta yi addu'a tare da neman zaɓin Allah kan lamarin mutumin nan da bata san ko shi wane ne ba. Tana gama addu'ar ta tofa ta shafe jikinta sannan tashi daga wurin. Dukkan abin da ta yi amfani da shi ta mayar da shi muhallinsa kamar darduma da kuma Alƙur'ani. Komawa ta yi ta zauna tare da zabga uban tagumi tana neman abin da ya kamata ta yi, domin har ga Allah ita tana jin wannan bawan Allah a ranta, amma ita a ganinta ba za ta iya miƙa masa yardarta ba tunda ko saninsa ba ta yi ba. Kar ta yi abin da zai saka ta yi da na sani daga baya. Liyana, me yake damun ki ne? Tun ɗazu kin tsira a wuri ɗaya idanu. Sai da ta ɗan bigi faɗarta ta kuma maimaita abin da ta faɗa kamar wacce ta farka daga bacci haka ta kalli Kulut da ke tsaye a kanta ta ce, "Kulut, yaushe kika tashi?" "Ni ma ban sani ba, amma ba yanzu na tashi ba dan na jima da tashi, amma tun sanda na tashi na ganki a haka har na shiga ban ɗaki na fito kuma kina haka. Menene damuwarki?" "Babu komai." "Haba Sisiliana, ta yaya zaki ce min babu komai alhali duk wanda ya ga yanayinki ya san akwai abin da yake damunki?" "Mm fa, babu komai, babu abin da ke damuna." "To shikenan, a tunanina daidaiton da muka samu zai iya mayar da mu kamar yaya da ƙanwarta ko kuma ƙawaye ko kuma ƴan uwa, kuma waɗanda za su dinga faɗa wa juna sirrinsu ko kuma wani abu da yake damunsu. Sai yanzu na gane shashashan tunani ne yake bani haka, ba gaskiya ba ne. Ki yi haƙuri kin ji, ni na shiga lamarin da ba nawa ba." Ta faɗa lokacin da take miƙewa za ta tafi cikin yanayinta mai kama da fushi. Da sauri Liyana ta riƙo hannunta da lafazi mai taushi ta ce, "Zauna mu yi magana ‘yar uwata, ki yi min uzuri, wallahi abun nan yana da mamaki ne, ban sani ba ko za ki iya fahimtar abin da zan faɗa miki, amma ki yi haƙuri kin ji, wallahi ba haka ba ne, dukkan abin da tunaninki ya baki gaskiya ne, mun zama ɗaya yanzu, kuma za mu dinga faɗa wa juna matsalar mu." Zama Kulut ta yi jin kalaman da Liyana ta yi amfani da su wajen bata haƙuri. Liyana kuwa ta kwashe labarin komai ta faɗa mata kan batun wannan mutumin da ke turo mata saƙonni kuma bata san shi ba, da kuma tsawon lokacin da ya ɗauka yana turo mata da saƙonnin. Tsawon shekara ɗaya kenan da satuttuka, kuma duk tsawon wannan lokacin ba rana ta Ubangiji da zai gaza da turo mata saƙo, kuma kullum safiya zai tura mata saƙo fiye da uku har tsawon shekara ɗaya, kuma ko ta yi masa reply ko kar ta yi masa bai damu ba, hasali ma bai damu da reply ɗin ba, domin yana turawa yake fitar da sim ɗin a wayarsa, idan ta kira shi ba ta samu, kuma ko da ta yi reply baya tafiya saboda layin baya aiki. Komai da komai dai ta kwashe ta gaya wa Kulut har da batun saƙon jiya da kuma abin da ya ce mata a cikin saƙon. Gaskiya wannan lamarin akwai ban al'ajabi, amma kuma ke baki taɓa tambayar wani bayani daga gare shi ba, kamar a ina ya samu lambar ki ko kuma inda ya taɓa ganin ki? Kulut, kin manta a cikin bayanin da na yi miki na faɗa miki bai taɓa bani wata dama da zan iya yi masa tambaya ba ko kuma na san wani abu daga gare shi? Sai a wannan karan ne fa, kuma jiya jiya ne a saƙonsa da ya yi min yake sanar min da kar na damu da komai, zan sani daga baya. Kuma ya ce kar na tsananta bincike. Yanzu wace shawara kika yanke kan batunsa da ya ce ki yarda da soyayyar gaskiya yake yi miki? Wallahi Kulut, shine silar tunanin nan da kika same ni ina yi, saboda ni ban ma san me zan yi ba. Tuni dai gaskiya a gani na ya kamata ki yarda ki amince, domin a labarin da kika bani tsawon shekara ɗaya kenan yana bibiyar rayuwarki. Idan da wani abu yake nema da ya wuce soyayya tsawon wannan lokacin ya kamata a ce ya samu. Ni dai ina ganin kamar soyayyarsa gaskiya ce a gare ki, don haka ki san abin da zaki yi idan kin ji zuciyarki ta amince masa. Alamar hakan nake ji Kulut, domin tun bana kula saƙonsa har na zo na fara duddubawa ina karantawa, har ta kai ina ɗan shiga wani yanayi mai kama da damuwa idan na ga saƙonsa ɗaya tak zuwa biyu a wani, sai in ga kamar wani abu ya same shi ne ko kuma ba shi da lafiya, domin abu ne mawuyaci ya tura min saƙo guda ɗaya ko biyu a wani. Sisiliana, albishirinki, Kulut ta faɗa da wani shi'umin murmushi a fuskarta. Cikin matuƙar mamaki Liyana ta ƙara ɗago kanta ta kalli Kulut tsaf, har kallon ya bayyanar da mamakinta. Haka kawai ta tsinci kanta da faɗin, "Goro fariƙal, bana son goro, goro yana da ɗaci sosai, ki sauya da kishiyarsa." Kaɗan Liyana ta ɗago kanta sama kamar tana tunani kafin ta ce, "To zuma, yawwa na karɓi zuma. Kin san me?" "A'a," ta faɗa tana ƙara dalle ta da idanunta masu kamar ƙwan fitila saboda girma da faɗi. "Kin faɗa soyayya, ki yarda da ni kawai, wallahi kin faɗa soyayya." "Ta yaya zaki ce na faɗa soyayya da wanda ban taɓa gani ba kuma ban san shi ba, mutum ne ko aljan, ban sani ba ko cutar da ni zai yi, ban san daga ina ya fito ba, ban san, ban san." Kinga ya isa haka Sisiliya, wallahi ko ki yarda da ni ko kar ki yarda da ni, kin faɗa soyayya. Ina da dalili na na faɗin haka. Ki duba ki ga tsawon wannan lokacin da ya ɗauka yana tura miki saƙo, baki taɓa jin ya takura miki ba, balle ki ɗauki.
Mataki, kuma kina da damar da zaki sauya SIM card ɗinki amma baki yi ba. A duk lokacin da ya turo miki saƙo, sai kin yi yunƙurin kiran lambar da ya tura miki saƙon da ita amma ba kya samu, kuma zaki bibiyi lambar domin mayar masa da martani. Sannan jiya da ya tura miki saƙo har ya baki damar yin magana da shi, abu ɗaya kika fara tambayar sa, waye shi, saboda shi ne a ranki. Da baya ranki, wani abin zaki tambaya ba wannan ba. Sannan kuma jiya kasa bacci kika yi fa, saboda ya baki zaɓi guda biyu da zaki domin jagorantar zuciyarki. Sannan kuma yanzun nan tunaninsa ya hana ki magana ma, balle a je ga batun wani abin daban. Gaya min, duk waɗannan alamomin ba su baki cewa kina son sa ba? Da ba kya son sa, duk wannan zai faru? Ko kuma idan ba kya son sa, zaki bar shi ya ci gaba da kotsowa cikin rayuwarki? Da ba kya son sa, duk wannan ba za ki bari ya faru ba wallahi, domin kin san duk yanda zaki yi ki yakice shi daga cikin rayuwarki. To mai sauraro, anya wannan mai tura saƙon ba ɗan cikin gida ba ne kuwa? Ci gaba da biyo mu dai domin jin yadda za ta kasance.